أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don ci gaba da darasin littafinmu na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'il kitabi was sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayh, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na nawa? Darasi na uku a wannan littafi, bayan mun kammala birrul walidain a darasi 15, wannan muna cikin sa. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku, me iya yiwa kuma shine darasi na ƙarshe gabanin fara azumin watan Ramadana, sai kuma bayan Ramadana in Allah ya sa kwanakinmu sun kai lokacin. Don wani al'amari ne na Allah, shi ya san kwanakin kowa a duniya. So idan Allah ta'ala ya sa mun kai bayan Ramadana da rai da lafiya, za a tashi akan darasi na huɗu insha Allah. Yaushe za a fara azumi ne ake? Na'am? A'a, ku yi baki biyu bana, ai watan musulunci ko kwana 29 ne ko 30. In kuka bani kwana ɗaya kuma ai kun sa ni a ruɗani. Eh, ko Asabar ko Lahadi. Idan watan Sha'aban ya ƙare a 29, za a tashi da azumi ran yaushe ake tsammani? Idan kuma ya cika 30, sai a tashi da shi Lahadi insha Allah, ko abin da ya kama da wannan. A sanarwar wannan haƙƙi ne na sultanul musulmi, haƙƙin ganin wata na musulmai ne, sau da haka mu za mu kasa kunne ne mu duba wata. In mun duba mun gani, mu isar da shi zuwa ga shugabannin musulmai da suka dace. Haka ake yi, ba wai kawai kowa ya gani sai ya sanar ba. Wannan yana cin abin da ke samu a ruɗani, kowa ya gani sai ce ya sanar, kuma har ga Allah wani zai yi wata ya gani, wani wanda gaskiya ba watan ya gani ba. Dan yadda idan muke da matsaloli kala-kalan nan, wani abu wani ma tsuntsu zai gani akan bishiya ya hango kaman jinjirin wata ya gani. So idan mun ga wata hakikatan mu fara, in ba mu gani ba mu ji tsoron Allah mu yi shiru, mu bar waɗanda suka gani su ce sun gani. Amma ba wai kar ka ɗauka ka ce baka ganin bai zo maka matsala, don wani yana ganin in ya ce bai gani ba sai a ce to ko shi ba waliyi ba ne. Waye ce maka ganin wata iya da alaka da walittantakanka? Sahabbai nawa suka ga jinjirin wata? A hadisi nawa kaga cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ga jinjirin wata? So da aka mu ɗauki al'amarin da sauƙi.
In ka gani ka faɗa, ba ka gani ba ka yi shiru bakinka alaikum. Kar ka saka al'umma cikin rudani. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na uku. Yau muna nawa ga wata? Yau muna daren 24 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Ci gaba da darasi cikin Silatul Arham, wato sadar da mahaifa, literally kenan. Technically shine kyautatawa a cikin me? A cikin yan uwantaka. Shi yafi dacewa da a fasara da wannan kyautatawa, ko ta sallama, ko ta gaisuwa, ko ta kuɗi, ko ta fara'a, ko ta nasiha, ko ta yafiya, duk abin da yake da alaka da wanda ya shiga cikin silatul arham. Sadar da zumunci, in ka ɗauki waya ka kira ɗan uwanka, sadar da zumunci ne. Idan ka gamu da ɗan uwanka kamar sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sadar da zumunci ne. Idan yayi kuskure ka masa nasiha, sadar da zumunci ne. Idan ya maka kuskure ya nemi afuwa ka masa afuwa, ya zama sadar da zumunci. Idan ya cutar da kai ka kawar da kanka kaman bai faru ba, sadar da zumunci ne. In ka ɗauki ɗan geron azumi ka tura masa, sadar da zumunci ne. In kana da hali ka ɗauki naira 10,000 ko 20 ko 30 ko 50 ko 100 ko sama da haka, gwargwadon arzikinka ka bayar, sadar da zumunci ne. Saboda haka sadar da zumunci ba yana takaituwa ne kadai akan sai ka tashi takanas ta gida ka je wurin ba. Tare da cewa wannan kuma muhimmi ne daga lokaci zuwa lokaci a tashi takanas ta gida din a ziyarci ƴan uwa da makamantansu. Mafhum? Tayyib. Muna cikin za mu tashi darasi na kuɗi na muka tsaya. Okay, wa qala azza wa jal, muna cikin babi da mala ya ce silatul arham min a'zamil wajibat wa afdalit ta'at. Sadar da zumunci iya daga cikin mafi girman wajiban al'amura da Allah ya wajabta mana, kuma iya daga cikin mafi falalan biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Ya jawo mana ayoyi da ke nuni zuwa ga wajibcin sadar da zumunci, kamar suratul nisa aya ta 36, suratul Isra tun daga aya ta 23 da 4 da 5 da 6, sannan kuma wa'ati dal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira da makamantansu. Duka waɗannan ayoyi malam ya kawo mana a matsayin dalilai da ke nuna mana wajibcin sadar da zumunci. Mafhum? Tayyib. Wa qala azza wa jal, Allah ta'ala ya ce yas'alunaka madha yunfiqun. Mutane suna tambayanka, sahabbai suna tambayanka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, madha yunfiquna, mai za su ciyar? Suna tambaya akan me za su ciyar fi sabilillah. Sai ya ce kul, ka ce musu ma anfaqtum, dukkan abin da kuka ciyar, min khairin, na alkhairi, ay min malin, na dukiyarku, min khairin ay min malin, kamar yadda sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake fada. A wurin an kira dukiya da khair saboda ana nufin dukiya ta halal. Mafhum? Tayyib. Don haka duk abin da kuka ciyar na dukiya, falil walidain, haƙƙi na farko zuwa ga iyayenku, mahaifiya da mahaifi. Idan kana da wadata, kana da arziki, su suka fi kowa cancanta ka kyautata a cikin ƴan uwanka na jini, saboda iyayenka na cikin ƴan uwa na jini, ƴaƴanka suna cikin ƴan uwa na jini, kakanninka suna cikin ƴan uwa na jini, jikokinka suna cikin ƴan uwa na jini. Wannan su ne asalin gaban farko cikin ƴan uwanka na jini. Tukuna sai a je gaba ta biyu, su ne ƴan uwanka wanda kuke maza da mata, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya. Sannan sai a zo zuwa ga baffaninka da kawunanka. Amma asalin ƴan uwanka na farko na ji su ne iyayen da suka haife ka da kuma iyayensu da iyayen iyayensu. Sai ƴaƴan da ka haifa da ƴaƴansu jikokinka da kuma ƴaƴan ƴaƴansu jikokin jikokinka. Wannan su ne asalin gaban farko cikin ƴan uwanka. Sai a ƙetare na biyu, waɗanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuke uba ɗaya, wanda kuke uwa ɗaya, sai kuma zuwa ga baffanninku wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka, wanda suke uba ɗaya, wanda suke uwa ɗaya, sai kuma zuwa ga ainihin gwaggunanka wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka, wanda suke uba ɗaya, wanda suke uwa ɗaya, sai zuwa ga kawunanka wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiya Ko kuma wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya, sai kuma zuwa ga ummominka wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Mafhum? So da haka ƴan uwantaka na jini yake. Don haka su ne falil walidai na farko, sai kuma wal aqrabina, sai kuma wanda suke makusanta. Wannan da muka kira duka sun shiga cikin makusantan naka. Bayan an cire iyaye suna cikin al aqrabin, waɗanda suke makusanta. Hikimar kawo wannan aya mu kuma kwatanta da ayoyin baya shine za mu ga cewa sadar da zumunta kaman wani extension ne, kaman wani ƙari ne akan birrul walidai. Saboda me? Saboda dalilin iyayen naka ka samu ƴan uwan naka. Inda baka da alaka da babanka, da baffanka bai zama baffanka ba, da babarka bata zama babarka ba. Inda baka da alaka da mahaifiya, da baka yi kawu da umma ba. Kaga dalilin iyayen naka ka samu wannan. Inda baka da uwa da uban, da baka samu wa da kani ba, da baka samu ya da kanwa ba. Duk waɗannan ƴan uwan da muka samu dalilin alaka da iyayen da suka haife mu ne muka samu ƴan uwa. Don haka su ƴan uwan kaman wani ƙari ne akan haƙƙin iyaye. So da haka al'aqrabin dukkan ƴan uwanka sun shiga ciki. Abinda ka ciyar na dukiya zaka fara da iyaye da su, musamman akan dukiya da take ko sadaka da take ba ta wajibi ba. A sadaka na nafila zaka yi kyauta ne, zaka ba da sadaka ne ko abin da ya kama da haka, waɗanda suke ƴan uwanka na jini sun fi kowa haƙƙi. Idan kuma za ka yi sadaka ta wajibi kamar zakka, waɗanda suke ba ƴan uwanka na jini ba sun fi kowa haƙƙi a ciki. Mafhum? Tayyib. Don haka wal yatama, da wanda suke marayu. Mun yi magana akan marayu karatu na gaba da ya gabata, ko da hadisi na Muslim da ke cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Hadisin iya Muslim na 2893, manzon Allah ya ce ni da mai ɗaukan nauyin marayu haka muke a cikin aljanna, wato ni da shi kaman makwabta muke. Mafhum? Tayyib. Wal masakin, da wanda suke miskinai, su ma suna da haƙƙi, dole a kyautata musu, a kuma kai makura wajen mutunta musu miskinai. Miskinai aka kira miskini aka yi shiru ya wadatar. Don haka ya zama miskini da fakiri duka miskinai ne. Amma aka kira miskini aka kira fakiri, to kowanne sai ɗauki ma'ana daban. Kaman innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Kaga an kira fakirai da miskinai. Wani sura kenan wannan? Tauba, aya ta nawa? Aya ta 60. Jazakallahu khairan, ahsanallahu ilaikum. So kaga a nan an ce innamas sadaqatu lil fuqara'i, sai aka ce wal masakin. An kira miskine, an kira fakirai. Amma in kawai aka kira miskine aka yi shiru, to da fakiri da miskini ya shiga ciki. Da wannan aya malaman Qur'ani da dama suka tafi akan fakiri yafi miskini talauci. Don Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara, tukuna sai ya ce wal masakin. Mafhum? Tayyib. Idan kuma a wasu ayoyi kuma Allah ya kara da hatta haƙƙi na me? Na wanda suke makwabta. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, sai ce wal jari dhil qurba wal jari was sahibi bil janbi zuwa wa ibn sabil. Wannan mun yi magana akai a karatu da ya gabata. Akwai kuma hadisi na Muslim, hadisi na 2526 da ke cewa ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuni. Jibril da ya zo yake ga mun haƙƙin makwabci, haƙƙin makwabci, haƙƙin makwabci, har sanda na yi tsammanin inda ya ƙara dawowa da ya ce mini idan na rasu makwabci da zai gaje ni, saboda girman haƙƙi. Allah ya samu wanye lafiya. Wa ibn sabil, da matafiya, wannan ma mun yi magana mai tsawo kai. Wa ma taf'alu min khairin, dukkan abin da kuka aikata da alkhairi, fa inna Allah, lalle Allah, bihi, da shi din, alimun, Allah mai ilimi ne. Wannan aya na cikin Bakara, aya ta 115. Anan Allah ya kira kyautata wa iyaye, sai ya kira makusanta. Mafhum? Daga iyaye sai kuma me? Sai makusanta, wato makusanta ƴan uwanka na jini. A cikin Bakara akwai ƴar uwarta. Wace aya ce ƴar uwar wannan? Wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini wa bidhil qurba Wal yatama wal masakin. Kaga wanda ita ce wata cikin Bakara, aya ta nawa? Aya ta 83. Malam Isa, Allah ya maka albarka. Haka ne, aya ta 83. To wannan ita ce yar uwarta. To kaga daga Allah ya kira iyaye sai me? Sai yan uwa. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wa qala tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya ƙara cewa wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wannan Suratul Anfal, ƙarshen sura kenan, aya ta 75. Allah ta'ala ya ce wa ulul arham, ma'abota alaƙar mahaifa, aula ba'dhum, sashin su, aula bi ba'din, su suka fi dacewa ga sashi, fi kitabillah ay fi hukumillah. Inna Allaha, lalle Allah, bi kulli shay'in, akan kowane abu, alimun, mai ilimi ne. Dalilin saukan wannan aya din shine a farkon musulunci ana iya yin gado dalilin sulhu. Idan aka yi sulhu tsakanin kabila kaza da kaza na za a yi zaman lafiya, wannan sulhu da aka yi yana iya kaiwa zuwa ga gado. Saboda a lokacin akwai ƙarancin ƴan uwa na jini saboda bambancin addini. Sannan al-mu'akha, kulla alaka tsakanin wane da wane, kamar yadda aka yi tsakanin Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu da Sa'ad bin Rabi'a, wanda ya zo aka bashi ya sauka a gidan Sa'ad bin Rabi'a a garin Madina bayan yayi hijira. Ya kira Ibn Auf ya ce yana da mata kaza da kaza, mu je ka duba wacce kake so, idan na sake ta tayi idda sai ka aure ta. Ba fa shi ya zaba ya bayar ba, shi bakon sai ya darje ya zaba, kai ka ji imani. Na biyu, yana da gida, mu je ka duba, na raba biyu ka zaɓi wanda kake so. Ina da gona, in raba ta biyu ka zaɓi wacce kake so. Ina da shago, mu je in raba biyu ka zaɓi wanda kake so. Ibn Auf radiyallahu anhu, inda matasan yanzu ne aka samu yadda ake da son bulus bulus, ba tuntunin ba a kwasa ba, ai sai a ce kawai banta raka bati suddan, ai ba huwa jahilun aw majnun, abinda za a ja kenan. Amma su da yake zukatan ba su mutu ba, kuma sun san Allah ne mai bayarwa, kuma a shirye suke su nemi halal, ba wai ci ba zaune ba. Budan bakin Ibn Auf sai ce barakallahu fi ahlika wa malik, lakin dullani ala suq. Allah yayi albarka wa iyalanka da dukiyarka, amma nuna min hanyar kasuwa ni ma in nema. Ai ban zo in zauna in dora maka nauyi ba ne, nuna mun ina ake nema, nema in je in nema. Daga ƙarshe Ibn Auf ya shiga cikin da suka fi kowa kuɗi a cikin sahabbai radiyallahu anhu. Duk abin da ya taba, in dai na kasuwanci ne, kuɗi yake zama. Duk abin da ya saya, ko ka cuce shi, in ya kai kasuwa sai an saya an bashi riba. Wanda ba shi ke cewa yana da ƙashin arziki, to wannan har da jini da tsokan arziki yake da shi. Don haka a lokacin da aka saukar da wannan aya sai bayyana cewa daga yanzu an dakatar da cin gadon juna dalilin ‘yan uwantaka da aka kulla ko sulhu. Yanzu za a ci gadon juna ne dalilin ‘yan uwantaka na jini. Shine wa ulul arham, ma'abota alaƙan mahaifa. Arrahim shine mahaifa, wato ‘yan uwa na jini. Ba'abuhum aula bi ba'din fi kitabillah, sashin su ne suka fi dacewa su ci gadon juna a cikin hukuncin Allah, shine fi kitabillah. Mafhum? Tayyib. Wa bayyana al-imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Imam Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya ce annal ma'ana li qawlihi ta'ala, lalle ma'ana na maganar da Allah ya ce fi kitabillah, ai fi hukumillah, ai a cikin hukuncin Allah. Wa annaha laysat khassa bil arham alladhina yadhkuruhum ulama'ul fara'id alladhina laysa lahum fard. Waɗanda ake kira a nan wurin da al arham, alladhina, waɗanda ba wai ta keɓanta ne ga waɗanda malaman gado suke kiransu da suna cewa ba su da gado ba. Annaha laysat khassa, bata keɓanta bil arham ga ‘yan uwa, alladhi da waɗanda yadhkuruhum suke ambaton suwa ulama'ul fara'id, malaman gado, alladhina waɗanda laysa lahumul fard, wanda ba su da wani kaso ayyananne a gado. Walaysu min al asaba, sannan ba sa cikin al asaba. Al asaba su ne waɗanda ba a ba su sai an gama rabawa masu haƙƙi, idan wani abu ya saura sai a san musu a cikin gado. Alladhina laysa lahum, bal al haqq, abin da yake na gaskiya, annal ayata, lalle aya Amma gamammiya ce, tashmilu jami'al qurbat, tana game gabaki ɗayan ƴan uwa, kama nassa alaihi Ibnu Abbasin, kamar yadda Ibnu Abbas radiyallahu anhu ya nuni akan haka, wa ghayruhu, da wanninsa. Wannan ita ce maganar Ikrima ibn Khalid, ita ce maganar ɗalibin Ibn Abbas Mujahid ibn Jabr, ita ce maganar Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihim rahmatullah. Wannan ke ƙara bayyana mana ƴan uwantaka na jini ya kai matakin da yasa ake iya cin gadon juna. Kaga kenan ai maganar babba ce. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah minal mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Wannan aya ta zama cikin wani sura? Suratul Ahzab, wani ɓangaren aya ta 6. Allah ya ce wa ulul arham, wanda suke ƴan uwa na jini, ba'dhum sashin su aula, su suka fi cancanta su gaji juna, su zama waliyan juna, bi ba'din ga sashi, fi kitabillah ay fi hukumillah, minal mu'minina fiye da fi kitabillah minal mu'minina wal muhajirina, fiye da waɗanda suke da ƴan uwa wanda suke mu'minai muhajirai ba ƴan uwa na jini ba, wanda da suke cin gado. Mafhum? Tayyib. Ai alqurbat, waɗanda suke ƴan uwa, aula bit tawarith, su suka fi dacewa su ci gado, minal muhajiri da fiye da muhajirai wanda suka bar Makka zuwa Madina, wal ansar, da wanda suke mataimaka mutanen garin Madina. Wa hadhihi, wannan nasikhatun, mai sokewa ne, lima kana qablaha, na abun da ya rigaye ta, min at-tawarith, na cin gado, bil hilf, da al hilf shine kaman alliance ko sulhu, wal mu'akha, da kuma kullu alaka ƴan uwantaka irin na Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi'a, allati kanat bainahum, kamar yadda da suke cin gado dalilin wannan, kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ghayruhu, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa da shi da ɗalibansa, kamar yadda Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya faɗa. Wannan ayar da ƴar uwarta ta farkon na cikin Suratul Anfal aya ta 75, wannan kuma wani ɓangaren aya ce ta 6 a cikin Suratul Ahzab. Menene farkon ayan Suratul Ahzab din? Na'am. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Wannan ita ce cikakkiyar ayar. Na'am. Allah ya samu wanye lafiya. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba, cikin Suratul Nisa aya ta farko. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai ce wattaqullaha, ku yi taqawa zuwa ga Allah. Menene ma'anan taqawa? Eh? Kun ce tsoron Allah. Me ma'anan khashiyatullah? Tsoron Allah kuka ce. Me ma'anan khawfullah? Wannan yake bayyana cewa kasawar Hausa wajen fassara ayoyin Qur'ani kenan. Khawfullah da taqwallah da khashiyatullah, idan Bahaushe ya zo duka yana musu cinikin gora ne, sai ba su ma'ana ɗaya ya wuce. Amma in ka duba cikin silsilatu a'malul qulub, ma'anan su ba ɗaya ba ne. Suna da alaka da juna ta ɓangaren dukkanin su ayyukan nagarta ne, kuma dukkanin suna da alaka da sanin girman Allah. Amma in ka duba haƙiƙanin tsoron Allah shine me? Shine khawfullah, shine tsoron Allah. Amma khashiyatullah ma in ka ce tsoron Allah ka takura ma'anan ko baka yi ma'anan adalci ba. Bare taqwallah kuma wannan shine inda ka fi zalunci in ka ce kawai tsoron Allah ka wuce. Saboda idan ka ɗauki taqwallah ma'anarsa shine ka ce an ta'amal ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Kaga zango shida take da shi, amma sai ka ɗauke duka zango biyar, sai ka ɗauki na shidan sai ka fassara ka wuce, sai ka yadda duka ɓangare guda biyar na ma'anarta.
Takawa ya fi dacewa da a ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Saboda me? Saboda takawa na da alakan yi na yi, bari na bari. Shi sa takan zo matakai da dama a Qur'ani. Wani lokaci ta zo mataki ɗaya, wani lokaci ta zo mataki biyu, wani lokaci ta zo mataki nawa? Uku. Yanzu a cikin wannan ayat takawa biyu ne. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha. Kaga a nan sau biyu ta zo ta, a wani wuri sau ɗaya, wani lokaci kuma a aya ɗaya ba ta kan zo sau uku. Malai isa za ka yi ba da aya? Laisa alal ladina amanu wa amilus salihati janahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. So kaga kowace in ta zo a cikin aya ɗaya biyu suka zo, to kowace ma'anarta daban ne. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, ku yi cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, allazi wanda tasaaluna da shi, tasaaluna bihi, da shi kuke roƙon juna. Duk abin da ya dame ka sai don Allah wani ba ni aron motarka, don Allah wani ka rage mun hanya, don Allah wani ka mun kaza, shine tasaaluna bihi. Saboda girman sa yasa duk inda kake so ka kai dan uwanka bango sai ka ce don Allah ka mun kaza. So duk wanda ka ce don Allah, in dai mai imani ne, ka kai shi bango. In har fa bai maka ba, abin da zaka kira kuma maka dan shi. Saboda me? Saboda ba abin da ya kai a ce maka don Allah. Kuma tasaaluna bihi, da shi kuke rantsuwa ku nemi taimakon juna. Kai kaza sai ka ce wallahi baka yi ba. To bayan ka ce wallahi baka yi ba, babu wata kalma da zaka kira na baka yi ba ka gamsar da mutum fiye da wannan. Wal arhama, kuma ku sadar da zumunci. Inna Allaha, lalle Allah, kana ya kasance, alaikum akanku, raqiba, mai kula ne da ku, duk abin da kuke Allah yana kallo. Wal ma'ana, ma'anan ittaqullaha bi ta'atikum, ma'anarsa shine ku yi takawa zuwa ga Allah bi ta'atikum iyyahu, ta inda za ku riƙa biyayya zuwa gare shi. Kaga ma'anan takawa kenan. Ba a ce ku ji tsoro ba, sai kawai sai ka ce bi ta'atikum iyyahu, da cikakkiyar biyayyar ku zuwa gare shi shi kadai. Wattaqu al arhama, sannan ku yi kaffa kaffa, ku kiyaye dokokin Allah cikin zumunci. An taqta'uha, da kada ku yanke ta, walakin sai dai birruha wasiluha, sai dai ku kyautata ta kuma ku sadar da ita. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wannan shine abin da Ibn Abbas ya faɗa, wa ghayruhu, da wannan sa irin Qatada ibn Di'ama ibn Qatada, da kuma da Mujahid ibn Jabr, da kuma Ikrima ibn Khalid rahimahumullah. Duka waɗannan su ne tafsirin su a wurin. Kad na manta, idan Allah ta'ala ya kai mu ran da aka tashi da azumi, idan kwanan mu ya kai, shine ranar da za a fara tafsiri a nan masallaci. Wanda ya ji sai ya gaya wanda bai ji ba. Idan an tashi da azumi Asabar, to ranar Asabar shine ranar tafsiri na farko. Insha Allah za a yi darasin farko ƙarfe 4 da minti 50, a kammala 5 da minti 50 insha Allah. Haka yayi ko DG? Haka yayi? Yawa, 4 da minti 50 zuwa 5 da minti 50. Tun yanzu ba a yin magariba sai wajen kusan 6 saura ɗan kaɗan. Sai 7 saura ɗan kaɗan, afuwan. So don haka idan yanayin canjin lokacin magariba ya canja, ana iya adjustment. Amma daman darasi duka da zama da tashi muna fatan awa 1 ne insha Allah ta'ala, sai dan abin da ba a rasa ba ko dan abin da buƙata ta kama a ƙara. Mafhum? Tayyib. Silatul arham, sadar da zumunta, yazidullahu biha fil umr. Dalilin sadar da zumunta, Allah yana maka ƙari a rayuwarka. Dalilin sadar da zumunta, Allah yana ƙara maka arziki. Allah yana ƙara maka albarkar rayuwa. Allah yana kare ka daga fitintunu a rayuwarka. Allah yana ƙara wa kwanakinka nagarta, kuma Allah ta'ala yakan sa kwanakinka su zama masu albarka. Dalilin me? Dalilin sadar da zumunci. Idan kana sadarwa, duk waɗannan abubuwa insha Allah ta'ala Allah zai ƙara maka su. Wa yabsutu fi rizq, Allah zai shimfiɗa maka arzikinka. Wa yasilu man wasalaha, yana kuma sadar da duk wanda yake sadar da ita zuwa ga abin da yake bukatan a sadar da shi. Duk abin da kake bukatan Allah ya sadar da kai gare shi, in kana sadar da zumunta, insha Allah Allah zai sadar da kai. Mafhum?
Tayyib. Wa hiya min asbabil muhabba bainal ahli wal aqarib. Tana daga cikin dalilan da ke sa mu riƙa son ƴan uwanmu. Tana sanya soyayya da ƙauna tsakanin ƴan uwa. Duk inda ake zumunta, to za ka ga ƴan uwa sun fi son junansu. Kuma magabatanmu iya cikin rahamar da Allah ya musu shine suna da ƙoƙarin sadar da zumunci. Na taɓa tashi na ziyarci wani ƙanin kakana, shi ma ya rasu shekaru kaɗan, Alhaji Haruna. So ƙani ne na kakana. Ina shiga gidansa a 2017, kamar shekara 5 da suka wuce. Sai fashe da kuka. In ce me yasa, sai ya ce ya tuna mahaifina ne. Sai ya ce dukkan ƴaƴanmu ban ga wanda ke sadar da zumunci kamar mahaifinka ba. Yau kuma sai ga ka zo kana so ka bi bayan abin da shi yake na sadar da zumunci. Kalmar da ya gaya mun kenan. Ban taba zama na assessment ƴan uwa duka bare in san wa fi sadar da zumunci ba, amma tun da shi yana cikin iyaye sai ya ce mun to cikin ƴan uwan babu wanda ya kai mahaifinka sadar da zumunci. To na ji daɗin kalma din. Allah ta'ala ya ji magabatanmu. Allah ta'ala ya rahama zuwa gare su. Abu ne mai sauƙi in ka tashi gaban iyayenka, in dai dattawa ne ko kakanu, kaga a shekara suna ware lokaci mahaifiyarka ta tafi ƙauye gaida ƴan uwanta. Ta shiga ƙauyen nan kuma za ta je ba ta zuwa hannu banza, ta ɗan sai ɗan abubuwa kaɗan. Wani lokaci in za a je ƙauye har biredi ake sai a kai musu. Su ko mutanen ƙauyen za su zo su kawo muku kuka ne, su kawo tsintsiya ne, su kawo lalle ne. Kuma ba wai sun kawo muku abin da ba ku da shi ba, su nuna cewa kuna cikin zukatansu ne. Dukkan al'ummar da take sadar da zumunci don Allah, Allah yana tausayinta, yana mata albarka, yana ba ta arziki. Kuma duk al'ummar da ba ta sadar da zumunci don Allah, Allah yana tabar da ita. Kuma ba fa an ce ‘yan uwanka nan mala'iku ba ne, yadda nake faɗa suna iya saba maka. Kana iya samun ‘yan uwanka wasu su ci amanarka. Kana iya samun ‘yan uwanka wasu ka kyautata musu ba sa godiyar Allah. Kana iya samun ‘yan uwanka wasu su iya zaluntar ka. Duk wannan baya cire su a cikin ‘yan uwantaka na ‘yan uwa. Ai mafi ƙololuwar zalunci da mutum zai maka a duniya shine me? Na'am? Shine kashe ka. Babu abin da ɗan adam zai maka a rayuwa ya da kamar ya ɗauki ya zama sanin ɗaukar ranka. Amma Qur'ani ya ce idan ɗan uwanka ma ya ɗauki ranka bai cire shi a cikin ɗan uwanka ba. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan wani sura kenan? Baqara aya ta nawa? Aya ta 178. Allah ya maka albarka Malam Isa. Aya ta 178. Ba farkonta muka ja ba, tsakiyanta ne zuwa wajen ƙarshe. Farkon ya ce walakum fil qisasi. A'a ba nan ba. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurr bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Walakum fil qisas ya zama aya ta 179, ita ce bayan wannan. Mafhum? Muhallu shahid Allah ke cewa faman ufiya, wanda aka yi masa afwa, sai ya gina shi a fi'ili madi mabni lil majhul. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, kaga akan kisa ne. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, amma duk da kisan sai Allah ya ce wanda aka masa yafiya daga dan uwansa shay'un na wani abu, fattiba'un bil ma'rufi, sai ya bi bayansa da abin da aka sani, wa ada'un ilaihi bi ihsan, kuma ya ida'i da kyautatawa. Kaga har a yanzu alqatilu akhun lil maqtul wal maqtulu akhun lil qatil. Wannan ukhuwa din ma zalat, duk da dan uwanka yayi ganganci da ta'addanci ya kashe ka, a musulunci har yanzu dan uwanka ne. Shi yasa Shehu Usman dan Fodiyo Allah ya ji kansa, an cutar da shi a ƙasar Hausa, yana karantarwa yana da'awa, an yi shirin a halakar da shi. Ai ba abin da ba a shirya ba, amma me yake faɗa? Yana cewa biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in jaru alayya kiramun. Gari na duk inda ya zalunce ni, in dai mahaifata ce, ina ga girmanta. Mutane na duk yadda suka cutar da ni, ina ga darajarsu. Wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ummi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wa fartu luhumahum wa in hadamu majdi banaitu lahum majda wala ahmilu al-hiqda al-qadima alayhim wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hiqda.
Manzon Allah lokacin da ya shiga garin Makka an cutar da shi, an kashe sahabbansa, yayi hijira ya koma Makka. Ran da ya samu fato Makka da ya zo bai mutanansa ne sai ya yafe musu. Kowa yana ga banu abun nan Abu Sufyan ya shiga uku, amma me faɗa? Yace man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Yace ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum? Suka ce akhun karim wa ibn akhin karim. Yace idhhabu fa antum tulaqa, ku je duk an yafe muku. Duk zaluncin da mutanen Makka suka masa a cikin jumla ɗayan nan ya ce idhhabu fa antum tulaqa, ku je duk an yafe muku. Saboda me? Saboda mutanensa ne, ƴan uwansa ne, garinsa ne. Kisa ƴan uwantaka ta jini, ko da an samu sabanin fahimta ko sabanin addini, to akwai wani ɓangaren da mai girma da yake kanku. Mafhum? Tayyib. Fa an Anas bin Malik radiyallahu an, daga Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, annahu qala, lalle shi ya ce, man ahabba ayyubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimahu. Wannan hadisi Imam Nawawi rahmatullahi alaihi ya kashi a cikin sharha na Sahihu Muslim, Sahihu Muslim a cikin littafi na 12, namba na 350. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa man ahabba, duk wanda yake son, ayyubu satalahu fi rizqihi, a shimfiɗa masa arzikinsa. A shimfiɗa masa me? Arzikinsa. Menene arziki? Arziki, ma'anan arziki yafi kuɗi. Kuskure ne ka ɗauka wai arziki shine kuɗi, musamman kuɗin ma ka zo ka takaita shi akan naira, to ka zalunci ma'anan arziki. Kalmar arziki ta wuce wannan. Babu kokwanto dukiya ta halal arziki ne. ‘Ya'yan da Allah ya baka arziki ne, lafiyansu arziki ne, shiryarsu arziki ne, biyayyarsu ga dokokin Allah arziki ne, lafiyarka arziki ne, wajen zamanka arziki ne, riko da addininka arziki ne, baka matar aure arziki ne, imani arziki ne, lafiyan ‘ya'yanka da iyalanka duka menene? Arziki ne. Tsiranka daga fitina ko wata halaka arziki ne. Me yasa idan mota ta kusa buge ka katsi da sai a ce kai yayi me? Ya auna arziki. Ai ba kuɗi mai motan ya baka ba. Da ƙyar kasha, amma Bahaushe ya ce ya auna arziki. Arziki ka kwasa. So tsiranka daga halaka ma arziki ne. So da duk wanda yake buƙata a shimfiɗa masa arziki, ‘ya'yansa su yi albarka, ‘ya'yansa su yi lafiya, ‘ya'yansu su zama su fahimtar karatu, iyalansa su samu lafiya, Allah ya rufa masa asiri, ya kare shi daga fitintunu da bala'i, to ya sadar da zumunci. Sannan wa yunsa lahu fi atharihi, kuma wanda yake buƙata a masa ƙari a cikin tushensa, shine wa yunsa lahu fi atharihi, a masa ƙari a cikin tushensa. Wato tushen shine kaman cikin zuriyarsa. Allah ya albarkaci zuriyarsa. Zuriya Allah yana mata albarka. Shi za ka ga wani gida gida ne na albarka. Duba Annabi Yusuf, al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, mai daraja dan mai daraja, jikan mai daraja, kuma jikan jikan mai daraja. In baka gane ba a Hausa, annabi dan annabi, jikan annabi, kuma jikan dan annabi. Annabi Yusuf dan annabi Yaqub, annabi Yaqub dan annabi Ishaq, annabi Ishaq dan annabi, ai annabi Muhammad sallallahu alaihi daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim ya fito, shi ma daga tsatson annabi Isma'il. Shine wayun sa'alahu fi atharihi, Allah ya albarkaci zuriyarka. Ba kanka ba, ƴaƴanka, jikokinka, jikokin ƴaƴanka, jikokin jikokinka. Wata zuriyar daga ka gani ka san zuriyar arziki ne. Saboda me? Saboda watakila daga cikin wasu kakanninsu ne Allah ta'ala ya amsa masa wa yunsa alahu fi atharihi, wannan albarkar ta biyo su gaba ɗaya. Shine in kana son Allah ya albarkaci tsatsonka, abin da zai fito a jikinka, ƴaƴanka, jikokinka, jikokin jikokinka, annabi ya ce falyasil rahimahu, to mutum ya riƙa sadar da zumunta. Kuma yadda muka faɗa a baya, sadar da zumunta akwai zuwa da kafa, akwai aike na taimakawa mutane gwargwadon abin da zaka iya ko zaki iya, dan kuɗin buɗe baki, naira 1000, 2000, 5000, 10,000, 100,000, 50,000.
Gwargwadon abin da zaka iya ga ummanka, ga babanka, ga kawunka, wa babbanka, wannan shi ake nufi. Akwai ɗaukan waya ka kira, sadar da zumunta ne. Yar uwarka, yar uwanka, yar uwarki, dan uwanka, dan uwanki su yi kuskure, a kira a waya ka musu nasiha, sadar da zumunta ne. Ka kira wayar ka yi sallama, sadar da zumunta ne. Ƴan uwanka su zalunce ka, ka yafe musu, sadar da zumunta ne. Mafhum? Tayyib. Don haka manzo Allah ya ce to ya sadar da zumunta. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kale ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya kuli yana cewa man sarrahu, wanda yake faranta masa rai, yake burge shi, ayyubu satalahu fi rizqi, a shimfiɗa masa arzikinsa, wa ayyun sa'alahu fi athari, kuma Allah ta'ala ya albarkaci tushensa, shine ya albarkaci zuriyarsa, kuma iya ɗaukan Allah ya albarkaci kwanakinsa, shine life span nasa. Life span shine Allah ya albarkaci kwanakinka a duniya, duk ya shiga ciki. Wani za ka ga shekarunsa dai a duniya ba su wuce 40 bai koma ga Allah, amma abubuwan da ya ci riba a rayuwa da hidimar da yawa al'umma da addini ya fi wani mai shekara 100 a bayan ƙasa. Duka ya shiga wa ayyun sa'alahu fi atharihi. Shine sai kwanakinka sai Allah ya ninka maka albarkarsu ninkin baninki. Yanzu duba irin kwanakin su Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi. Shekarun ba yawa, amma duba irin hidimar da suka yi wa addini na ilimi. Duba irin shekarun Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi. Shekarun ba masu yawa ba ne, amma a yanzu in ka samu sai ka yi sa'a ka samu mutum miliyan 1 da suka ninka shekarunsu biyu da za su yi wannan hidimar. Mutum miliyan 1 ba za su taru su yi hidimar mutumin da ya koma zuwa ga Allah yana shekara 40 ba gaba ɗaya. Mu yanzu a shekara 40 wani bai san ina ya taka ba gaba ɗaya. Iya nan yana sharholiya. Inda ma aka sa gaba shi bai sani ba. Duk inda ake harkar Allah baya wurin, harkan ci gaba baya wurin, shi dai kawai ka basu a kataniyar duniya. Baya magana da wane, saboda shi wannan yana Barcelona, wannan na Real Madrid, suna gaba. Baya magana da wane, saboda me? Saboda an ci team ɗinsu ya masa dariya. Baya magana da wane, duk akan kacaniya fa da bankaura sai a zauna ba a magana da juna. Wani baya magana saboda me? Saboda ya zagi star ɗinsa a ƙwallo. Shi Messi yake ji da shi, shi kuma wannan ya zagi Messi. To yanzu shekaran su biyu ba sa magana, waye ce zagi Messi? Amma a daidai lokacin da aka zagi Messi, an zagi mamansa da babansa bai dame shi ba. Ai shi yasa wasu lokuta akwai kacaniya wallahi. Shine mu waye gari ba mu san ciwon kanmu ba. Baka jin takaici wani lokaci sai ka ji ana ƙwallon kafa, Balarabe yana commentary, sai ka ji takaici. Kalmomin da ka sani na addini sai ka ji mutum na faɗa su. Wallahi akwai ran da na kunna TV a ɗaya daga cikin ƙasashen Laraba, sai ji ana kula ce salamullahi ala Messi, salamullahi ala Messi, salamullahi. A'udhu billahi. Yadda ka ji nake, yadda ka san mai hudubar juma'a fa, salamullahi ala Messi, salamullahi ala Messi, salam da ce inna lillahi. Allah wadanna kai lalace. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda yake faranta masa rai, a shimfiɗa masa arzikinsa, a albarkaci zuriyarsa da kuma life span ɗinsa, kwanakinsa a duniya, falyasil rahimahu, to ya sadar da zumunta. Ya sadar da me? Zumunta. Haka manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya fada. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 5985 insha Allah. Wa na Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala laha. Wannan hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, lalle manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce mata. Hadisin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya inganta shi a cikin Sahiha, hadisi na 519, cewa innahu lalle shi man utiya hadduhu min ar-rifq, dukkan wani wanda aka bashi rabo na tausasawa, na tausayi da politeness, faqad utiya hadduhu min khairi dunya wal akhirah, to tabbas an bashi rabon duniya da lahira. Dukkan mutumin da Allah ya shi zama mai taushin hali, mai tausayi, Ba mutum ne mai bushasshiyar zuciya ba. In dai aka baka taushi da tausasawa da tausayi da jinƙai, to Allah ya baka dukkan alkhairin duniya da lahira. Shi yasa bushewan zuciya bala'i ne. Wani bushewan zuciyar har akan ƴaƴa take faruwa. Wani zai iya cutar da ƴaƴan saboda bushewan zuciya, ya daki ɗansa sai jini ya fita a jikinsa. Wani zai iya cutar da iyalinsa sai ya karya ta. Wani fa yana driving pleasure, yana jin daɗi idan ya ga iyalansa a cikin kunci, daɗi yake ji. Saboda akwai wanda muguntarsu ta ƙetare kan kuwa har kan iyalai ta faɗa. To dole mu zama masu tausasawa, tausasawa ga ƴaƴanmu, tausasawa ga matanmu, tausasawa ga yaranmu, tausasawa ga abokanan zamanmu. Ka zama mutum mai taushi. Idan Allah maka baiwa da taushi da tausayi da jinkai, annabi ya ce to an baka rabanka na dukkan alherin duniya da lahira. Ma'ana shine a duniyan nan za ka yi nasara, kuma a lahira insha Allah kai dan aljanna ne. Shi yasa kalmar kaushi na hali, ko da a suna ne, manzon Allah ya ji canjawa sahabbai yake. Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah, ka mun dai ga mutumin kirki ne, har ana masa kirari da sayyidu tabi'in, amma kakansa ya zo da wani suna na kaushi, manzon Allah ya canja sunan. Kakan bai accepting canji ba, sai riƙe sunan kaushin. Dalilin wannan ya ce wannan sunan kaushin san da bi zuriyar mu gaba ɗaya kowa iya da kaushin hali. Shi yasa lokacin sa wa ƴaƴa suna, mu riƙa duba suna mai asali, ba wai suna mai zaki ba, ba wai sunan da babu irinsa a unguwar ko a garin ba, ba wai suna da ka ji shi mai ɗanɗano a kunna ba, a'a, suna mai asali. Kar ka wuce sunaye masu asali. Ni ina mamaki mutum ya wuce dukkan sunayen annaba bai ga wanda ya masa ba, sunayen sahabbai babu wanda ya masa, maza da mata, wai sai ya zo ɗauko wani suna. Da haka muka yi ta ɗebo sunayen bala'i a ƙasar nan. Akwai wanda ya sa yarsa mal'una, magana wai ya ji akwai shajaratul mal'una a Qur'ani, tsinuwa ne fa, mal'una tsinanniya. Akwai wanda ya sa wa yarsa suna sarika, hujjarsa a sariq wa sarika. Kar mu riƙa damuwa da wai suna iya da zaki, mu duba asalin sunan. Kana da su Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Abdul Quddus, Abdul Salam, Abdul Mu'min, ga sunan da yawa. Ga sunayen sahabbai nan kaca kaca, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Sa'ad, ga sunan da dama. A sunayen mata ga sunayen iyalan fiyayyen halitta, ga sunan kaca kaca, ga sunaye masu albarka, ga ahabbul asma indallah. Amma duk waɗannan sai mu ƙetare, sai mu je mu yayi mu wani abin da za mu zo mu saka duk limamin anguwanmu a ruɗani. Manzon Allah ya ce wasilatul rahim, da sadar da zumunta, wa husnil khuluq, da kyawawan ɗabi'u, wa husnil jiwar, da kuma kyautata wa makwabta, wato kyakkyawan makwabta, yu'ammirani diyar wa yazidani fil a'mar. Waɗannan suna raye gidaje kuma suna ƙara albarkar rayuwa. Waɗannan idan ka riƙe su suna me? Suna raye gidaje, sannan kuma suna ƙara wa rayuwa albarka. Allah ta'ala ya babu ikon riƙe su. Na farko, tausasawa da kuma sadar da zumunta. Ƙarƙashinsu sai aka samu husnul khuluq da husnul jiwar. Mafhum? Tayyib. Wa an Abi Hurairata radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, qala ya ce: ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, fa inna silatar rahim muhibbatun fil ahl wa mi'tharatun fil mal wa mansa'atun fil athar. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi cewa ta'allamu min ansabikum, ku riƙa koya, kuna neman ilimi akan nasabanku. Nasabanku su ne zuriyarku. Ku riƙa neman ilimi akan zuriyarku. Wane ne babana? Wane ne kakana? Wane ne kakan babana? Wane ne kakan kakana? Su wane ne baffaninmu? Menene alakar mu da su? Menene alakar su da babana? Su wane ne kawunanmu? Menene alakar su da gidanmu?
Menene alaƙar su da ɓangaren mu? Mene duk waɗannan abubuwa maza ce ku riƙa koyan su. Wallahi wannan yayi karanci yau. Musamman ga yaran da suka tashi a bariki ba su san kowa nasu ba. Kuma yanzu sadar da zumunci yayi karanci, har sai ka gamu da ɗan uwanka ku yi faɗa ku ci amanar juna ba ku san ku ƴan uwa ba ne. Shine ta'allamu min ansabikum, ku riƙa koyi, ku riƙa neman darasi, ku riƙa neman ilimi akan nasaba na ku, ƴan uwantakan ku na jini da zuriyarku. Yanzu na tambaya, waye zai iya gaya mini kakan kakansa? Kakan kakansa. Menene sunanka? Ka faɗi tsakaninka da Allah, me suna? Tashi ka tsaya. Menene suna? Sunanka Saifullah. Menene mahaifinka? At-Tahir. Menene sunan kakanka? Umar. Menene sunan kakan babanka? Uthman. Menene sunan kakan kakanka? Na'am? Jibril. Allah ya maka albarka. Akalla ya kira mutu daga kansa zuwa kan mutum huɗu bayansa. Sai waye zai iya gwadawa? Eh, in baba ya faɗa zan fi mamaki. Baba, bismillah. Na'am? Sunan baba sunan mahaifina ne, an gane? Na'am? Sunan mahaifi Muhammadu Bello. Sunan kaka, sunan mahaifi again. Sai me? Sunan kakan babanka. Manuwa, Manu. Na'am. Sunan kakan kakan Salami da Buba. An samu nawa? Daga kansa zuwa mutum huɗu an samu biyar duka duka. To waɗanda za su kawo nan ba su wuce kashi 10 cikin 100 a nan ba. Ni suna na Isa, baba nawa, kakana Ibrahim. Mahaifin Ibrahim shine Ishaq. Mahaifin Ishaq shine Ibrahim. Mahaifin Ibrahim shine sunan mahaifina guda shida ko? Isa bin Ali bin Ibrahim bin Ishaq bin Ibrahim bin Ali. Kuma har ga Allah ba wai faɗan sunan ba, zan iya baka tarihin kowanne a cikin su mafi kankanta. Kowa zan iya gaya maka a ina ya rayu, a ina ya rasu. Zan gaya maka mahaifina ‘ya'ya nawa ya haifa, ina muke. Kakana Ibrahim zan gaya maka ‘ya'yansa nawa ne, nawa ya haifa, ina suke, ina jikokinsu suke. Kakan mahaifina Isa zan iya gaya maka nawa ya haifa, ‘ya'ya 17 ya haifa. Shine kakan mahaifina, kuma zan iya gaya maka duk ina suke yanzu a duniya da zuriyarsa. Mutum 17 ya haifa, kuma duk zuriya 17 na sani. Waɗanda suke Najeriya na sani. Shine Isaac da ya tafi aikin hajji da kafa. Zuriyarsa wani ɓangare tana Sudan yanzu haka. Saboda sadar da zumunci na tashi tun daga nan takanas ta gida na je har Sudan na ziyarce su. Kuma daga Najeriya suka tafi aikin hajji suka yadda zango a can suka rayu. Kuma zan faɗi ‘ya'yansu nawa ne a can. A can ɗansa ɗaya ne, ɗan Ishaq ɗaya ne a cikin 17 ya yi zuriya a Sudan, sunansa Shehu ake ce masa a can, sunansa Usman, ‘ya'yansa 10. Duka 10 na faɗi wani gari suke da ko ina suke rayuwa a can ƙasa. Kuma daga nan Najeriya ya tafi aikin haji. So duka ba wai kakana ba, kakan kakana zan faɗi zuriyarsa nawa ya haifa. Shi Ibrahim da yake kakan kakana, na san tarihinsa da ‘ya'yan da ya haifa. Zan faɗi ina suka rayu. Akwai Gwaggwama'u, akwai Gwaggwajebu, akwai Ishaka shine kakan babana, akwai Yakuba kuma shi ya haifi kakata ta ɓangaren uba. Su mata biyun sun tafi Makka, a can suka rayu da mazansu gaba ɗaya har suka rasu, zuriyar suna can. Kuma daga nan Najeriya suka tafi aikin hajji, can suka zauna. To shi yasa manzo ce ta'allamu min ansabikum, ku yi karatu akan nasabar ku kusanta. Dole ka san nasabar ka, su wane ne ƴan uwanka, yayi tushen ka yake.
A cikin zuriyar mu an samu almajirai da dama. A cikin masu da'awa na san za a san Sheikh Muhammad Adamu da Kwaro daga Gombe yana ciki. Akwai aran ma Zakariya Mu'azu, babban lauya ne, yana aiki a nan Abuja, yana daga cikin zuriyar ne, mahaddacin Qur'ani ne. A cikin ƙasanmu yanzu, a cikin ƴaƴanmu da ƙannanmu mahaddatan ba zan ƙirga su ba. Amma karatun daga ina ne? Daga shi wancan gwani Ibrahim ne na sama. Shi na can sama, Isa, Ali, Ibrahim, Isaka, Ibrahim, to shi gwani Ibrahim ne, mahaddacin Qur'ani ne. Lokacin a tsohuwar daular Borno tun a da idan ya rubuta Qur'ani ana kaiwa hatin suna mamakin waye ne daga wancan ɓangare na ɓangaren Fulani ya iya rubuta Qur'ani haka. Lokacin da ɗansa Isa ke tashi tafiya aikin haji da kafa, ya bi Borno lokacin wani sarki ne ana kiran sarki Maina Sanda a rawun 1918 ya je ya same shi a wurin sanda suka zoge shi wajen kwana 3 saboda me? Saboda an san zuriyar su masana Qur'ani ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ta'allamu min ansabikum. Wannan ɓangaren mahaifiya ka zan baka ɓangaren mahaifiya. Duka zan iya baka cikakken tarihin su da inda suka rayu, duk inda suka rayu daga shekara 1 zuwa gwargwadon abin da na sani ko shekara 200 zan iya baka tarihin gaba ɗaya. Allah ya samu wange lafiya. Don haka manzo Allah ya ce ta'allamu, ku yi koyi. In kana da sauran kakanninka da suka rayu ka je ka tambaye su. Duk inda magabatanmu suke rasuwa mun yi wasa tarihin yana karewa. Duk inda ka rasa kaka ɗaya to zai kare maka. Yanzu wannan wanda ba mu san su ba. A yanzu wanda zan ce kaka ne a zuriyar kakannuna babu ɗaya da ya saura kai tsaye a cikin waɗanda za su ba mu tarihin sun rasu. Sai ɓangaren wanda suke baffanu. Inda mutum bai sani ba shi zai sani. Kuma ina ba mutum shawari, in Allah ya sa kana da karatu ka yi documentin, ka rubuta littafi akan zuriyarku, zai taimaki 'yan baya. In ba a samu wanda ya sani ya rubuta ba, to za a waye gari nan gaba baffanun kuma yaran ba za su sani ba, baffanuwa ba za su san su ba. Ka zo Abuja ka rayu da su, ko ka je Port Harcourt aiki ya kai ka can, ko ka je ka Lagos, ko kana Kaduna, su suna can ƙauye, wallahi sai ɗanka ya tashi bai san baffansa ba. Uwa dai uba dai kake da baffan bai sani ba, wani uba dai kuke ba su sani ba. Saboda me? Saboda rayuwar bariki. Allah ya samu wanye lafiya. Manzo Allah ya ce fa inna silatar rahim, saboda ita sadar da zumunta ɗin nan muhibbatun fil ahl, tana sa soyayya cikin yan uwa, wa miratun wa mithratun fil mal, kuma wannan cikin taimakon Allah yana kuma ƙara wa dukiya albarka, wa mansatun fil athar, kuma yana ƙari a cikin rayuwa, rayuwarka tana ƙara albarka idan kana me, idan kana sadar da zumunta. Yayi muke da lokaci? Saura minti nawa? To bari mu je zuwa da gaggawa mu kammala ko, saboda mu tsaya kan fakara ta uku. Wa an Jubair ibn Mut'im radiyallahu an, daga Jubair ibn Mut'im Allah ya kara masa yadda, annahu lalle shi sami'a Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, ya ji Umar Ibn al-Khattab Allah ya kara masa yadda, ya kulu yana fada alal minbar akan minbari, ta'allamu ansabakum, ku koyi nasabarku, ku san zuriyarku da danginku, thumma silu arhamakum, bayan nan kuma ku sadar da zumunta zuwa ga ƴan uwanku. Wallahi na rantse da Allah, innahu lalle shi la yakun bainar rajul wa baina akhihi shay, zai iya kasancewa tsakanin mutum da ɗan uwansa akwai wani abu na saɓani, walau ya'lamu alladhi bainahu wa bainahu min dakhilatir rahim, da ya san dangantakar da ke tsakaninsa da wannan mutum na ainihin mahaifa na ‘yan uwantaka, la'auza'ahu zalika an intikahihi, wallahi da wannan ba zai sa ya ci alfarmar ɗan uwansa ba, da wannan ba zai bari ya ci mutuncin ɗan uwansa ba. Amma rashin sanin zumunci, rashin sanin ‘yan uwantaka, sai ka haɗu ɗan uwanka ku da kuku zagi juna, ba ku san cewa ku ‘yan uwan juna ba ne. Wannan iya cikin Sahihu Adabil Mufrad namba na 55. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, irifu ansabakum, ku yi ƙoƙarin sanin nasabarku, Tasilu arhamakum, wannan zai sa ku sadar da zumunci. Li'annahu, lalle shi, la qulba li rahimin idza quti'at, saboda babu wata alaka ta jini idan an yanke zumunta. Wa in kanat qariba, koda kwadamun ɗan uwantakan na kusa da juna ne. Wala bu'da laha, babu kuma nisa, idza wasalat, idan an sadar da zumunta. Wa in kanat ba'ida, koda kwa kuna nesa da juna ne. Wannan hadisi iya Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi 277. Wa zada al-Bukhari rahmatullahi alaihi fil Adab al-Mufrad. Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa rahama, a cikin al-Adab al-Mufrad shafi na ainihin 39 ya kara da cewa mawqufan, magana da ta tsaya akan Ibn Abbas, wato maganar Ibn Abbas, ba maganar sahabi ba, ba maganar annabi ba. Maganar annabi shine marfu', maganar sahabi mawquf, wanda yake kan tabi'i sai a ce maqtu. Mafhum? Tayyib. Don haka mawqufan ala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda yake mawqufi ne, maganar daga Ibn Abbas ne, Allah ya kara masa yadda. Yace kullu rahimin atiyatun yawmal qiyama amama sahibiha, dukkan zumunta za ta zo gobe kiyama ta tsaya gaba ga ma'abocinta. Tashhadu lahu bisilatin in kana wasalaha, ta shaida wa Allah lalle wane ya sadar da ni, in har ya sadar da ita, don ba a ciwa-ciwa da ita. Wa alaihi, kuma za ta iya kafa hujja a kansa, bi qati'atin, da yankewa, in kana qataha, inda ya yanke ta. Sai ta tsaya gaba ga Allah ta kalli da zarce, Allah, wannan da kace ya sadar da ni, wallahi bai sadar da ni ba. Iyayensa ma ya watsar da su, ya je Abuja ya zauna, iyanan ya ta shan ice cream ya manta da su. Iyayensa ma sun rasu da haushinsa da bakin cikinsa ne, balle baffaninsa da kawunansa, balle ummominsa. Za ta tsaya duk yadda ka yi a zumunta, haka za ta tsaya gaba ga Allah ta kalle ka ta gaya wa Allah. Idan ka sadar da ita sai a kai ka aljanna, wanda bai sadar da ita ba sai a kai shi na wuta. Ai hadisi ya tabbatar da wanda ya yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Kuma wanda a duniya wanda suke yanke zumunta, Qur'ani ya ce Allah ya tsine musu. Ulaika alladhina la'anahumullah, Allah ya la'ance su, tsinannu ne a wurin Allah. So da haka maganar sadar da zumunta ba karamar magana bace, babba ce. Ko da ƴan uwanka na cutar da kai, su ci amanar ka, wajibi ne ka sadar gwargwadon abin da zaka iya, kuma ka ɗauki matakin karewa daga cutarwa. Ko da ba sa godiyan Allah na kyautata musu da kai, ka ci gaba da ƙoƙari, ba dan su kake ba, don Allah kake, Allah ne ya ce ka yi. Saboda mai wani duk yadda kai ba zai farin ciki ba, wani ko gidanka ka ɗauka ka bashi bai ishe shi ba saboda tsabar buri, kuma yana zaune ba zai nemi halal ba. To kare dame ka, kai abin da zaka iya, Allah ya gani. Kana yi ne don me? Don neman yardarsa subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya ba mu ikon sadar da zumunta yadda ya dace. Allah ya sa ta tsaya gaba ga Allah gobe kiyama ta kalli fiskokinmu da ce, Allah, waɗannan sun sadar da ni. Allah ta'ala ya ba mu ikon shaida haka. Za mu tashi akan silatul arham min awwalil umuri muhimma allati da'a ilaiha annabi fi awwali bi'ithatihi. Sadar da zumunta iya cin abubuwan da annabi tun farkon wa'azinsa da aka masa wahayi, farkon da awar da ya fara da sadar da zumunta ya fara magana tun a farkon da awarsa. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan dan uwa Malam Ridwan su ne suke ɗaukan nauyin darasi daga Chad, daga Ghana. Akwai yanwa da ke sa darasin mu Alpha Radio, ya zo masallaci nan ya gaisa da ku. Muna godiya da zumunta. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Jazakumullahu khairan. Insha Allah ta'ala. To ai ba a nan karatu aka zo ai go? Ai da za a shirya da yawa nan kafin a zo, kaga in mun zo darasi a nan mukan takaita akan karatu ne. Kuma citation ai duk ya dace a ka'idar masallacin ana tantance me za a yi. Da akwai wani abu za a gaya wa masallaci, sai a haɗa ku da hukumar masallaci, sai su ce su shirya su tantance, sai su zo a yi abu. Haka ake yi ko? Insha Allah a zauna ko? Insha Allah ta'ala.
Ko kun tantance abu? Kun tantance me za su yi citation ɗin gwamnati? Ka matso wajen Malam Kabiru DG, ka zauna da shi ka ji me za su yi kafin a yi sanarwa ko? Bismillah, ya zo wajen ka ya zauna. Insha Allah. Wa iyyakum insha Allah. To, it's okay, bari mu gani ina nan insha Allah. It's okay, bismillah. Bashi mana Malam Awal ne ko? Malam Khalid ya ce. Okay. Ban a gida ko? Shiwa. Sheikh Khalid Yasin ko? Okay. Okay, yana so gaisa da yan uwa ne? Assalamu alaikum, tafaddal ya Sheikh. Za a sanar da muhadara, sannan sai a ba wa malam, malam will be giving few minutes insha Allah ta'ala, to sai a work out insha Allah. After the announcement insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alheri. Kamar yadda aka kula tun daga wajejen Litinin da ta wuce ana ta lakcoci a nan wajen, kuma gobe ma in Allah yadda akwai lakca makamancin irin wannan, amma ta goben za ta zama za a tara malamai ne wajen guda huɗu zuwa biyar insha Allah, wanda za su yi magana akan halin al'umma da kuma abin da ya shafi tara dukiya. Ya muke wajen tara dukiya a yanzu? Muna kula da abin da Allah ya ce ko kuwa? Waɗanda za su yi mana magana akan wannan maudu'i akwai malaminmu Professor Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami insha Allah, wanda baya buƙatar a faɗi wane ne shi. Sannan akwai Professor Mansur Sokoto, wanda shi ma insha Allah ba. Dan na uku akwai Malam Mele Kolo Kyari, GMD na NNPC. Then akwai Professor Nazifi Darma, Professor ne na Development Economics daga University of Abuja, wanda kuma zai yi moderating ko zai tattauna ya dinga jefa musu tambayoyi shine Dr. Ibrahim Disina. Insha Allah. To gobe za a yi daga magariba, tsakanin magariba da isha insha Allah. Ana gayyata kowa, waɗanda ba sa nan sai a faɗa musu. Assalamu alaikum.
Oh, really? إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن والاه، وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My dear brothers and sisters in Islam, of course, I'm very elated to be here at Masjid al-Nur, and the masjid very dear to me when I visit Nigeria and Abuja in particular. And even more so, it was my aim just to arrive here enough time to pay my respects to His Eminence Sheikh Minister Pantami, just because I came from America specifically to deliver to someone of his stature a package, a message, a set of tools that perhaps I think can address the critical challenges facing the administration of our president and his government, and would be a challenge for any prospective candidate who would be filling that office in the upcoming year or two. That is my specific aim. Of course, people here, they relate to me some stature of da'wah, and this is from Allah subhanahu wa ta'ala. I'm grateful of that. But for the past 7 years, I have been focusing my attention upon addressing critical challenges facing Muslims in the 21st century. And as far as I'm concerned, the people of Da'wah, if they're not able to address the specific challenges facing Nigeria, Nigerian youth, African society, if they're not able to address those critical issues, then our da'wah, it kind of remains very traditional, very commendable, but not mobilized in order to address the relevant critical issues in the 21st century. So I'm hoping that before I leave Nigeria, before I leave the capital, your capital city, I may be able to deliver my package that I brought from America as my contribution to those critical challenges facing Nigeria and the Nigerian government and the people of Nigeria, especially its youth, because you have in your country 35% unemployment. Any country in the world that faces 35% unemployment of 223 people, this is probably one of the greatest challenges, aside from other challenges that have been articulated. And as a da'i, as a senior social activist, this is why I came to Nigeria to deliver that package, because we have a package that we believe that can considerably address that. And I thank the Majlis Shura of Masjid An-Nur. I spoke to your CEO, your founder, Mr. Amin Haji Aminu Baba Kusa. I spoke to him yesterday, and I will be leaving here in a day or two, headed towards Turkey, where I'll be able to see him personally, because he's one of the dearest people to me, one of the most generous people that I know, and you are very fortunate to have a person of his caliber to be your founder and your CEO of this establishment. And I want to thank His Eminence Dr. Pantami for allowing me to sit in his chair and to say these few words. And also I thank your Director General, Kabir Usman. We have a long history together. When he was I think the director of the Nigerian Muslim Forum in Manchester. So we go all the way back there. And I want to thank all of you here who I have seen and interacted with in the past. I send give you my warmest pre-Ramadan salam to all of you. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept what we have heard, to accept this small addition. We say, Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa ant, wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.